Wannan barka da rana. Tun yaushe na aike ka? Me ake ciki ba wani labarin ka kawai sai ka zo mu wani barka da rana. Tun yaushe na saka aikin nan ba kai ba labarin ka.
Na je ba inda ban zagaya ba neman Garba. Wallahi Alhaji ban same shi ba. Hasali ma dan kuɗin sahun da ka bayar wallahi sun yi kaɗan Alhaji. Sai da na ari 500 wajen abokina na ce in Allah yadda zan karɓi masa ba matsala.
Cewa ne ka ɗauki ta? 200 fa na baka na ce ka janjala ka san yadda za ka nemo Garba. In ni ne a matsayin da kake ciki, ₦100 aka bani sai na nemo Garba. Za yaushe ka fara cuta? Yaushe ka fara cuta? Cutar ta gangaro ta dawo kaina kuma. To bari in gaya ma, tun muna shi da juna da arziki wallahi ka mun ƙofar gida.
Tunda aka ce yana zama a gidan amarya, Allah yadda a daren yau in dai ka ƙara min 500 ɗin nan, in ban kawo ma shi da daddare ba, Allah yadda da safe duk inda Garba yake yana ƙofar gidan nan.
500 ko?
Eh, zan Wallahi Alhaji.
Za ka ga 500.
Gurin dillali, ko dai ka faɗi ko ka ci riba, babu ruwan dillali.
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Yanzu ma wani abu ne dan taso na ce dai da fa kai zan je nema.
To lafiya dai?
Malam Garba Dillali ne na siya fili a gurinsa.
Na.
To ya ɗan kwan biyu dama ban cika ta masa kuɗin filin ba, sai na ce bari in ɗan zaga in duba. Zagaya wanda zan yi in duba kawai sai na ga ana gini a filin. To ƙafana na je ƙafana kusan nawa cikin gidansa kullum baya nan. To shine na ce bari in je in tambaye ka, kila ko ka san akwai wata mafaka da yake ɓuya, in je in same shi.
To alal hakika ban san wata mafaka da Garba yake ɓuya ba. Amma tunda Allah ya sa kin san gidansa, to kin yi mai wuya. Shawarar da zan baki a nan shine ki ci gaba da zuwa gidan.
To.
Musamman a 'yan kwanakin nan baya fitowa da wuri.
To.
Kin san yayi sabuwar amarya. Yana ɗan jirkinta fitowar wani lokacin ma sai ƙarfe 2.
To shikenan. To shikenan zan je gidan nasa To na gode.
Ƙwarai da gaske. To insha Allah. To Allah ya raba lafiya.
Kai ne dillali, a wancan dillali.
Ah, Alhaji ne.
Alhaji. Ikon Allah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya mutan gida?
Kai, mun gode wa Allah.
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ai kawai ina cikin sai na ga Muhammadu kawai na kamar an cillo shi.
Ai shekaran jiya ya dawo daga Amerika.
Shi ne na ce yaushe ya dawo. Ha, ikon Allah. Ya karatu Muhammadu?
A karatu alhamdulillah, amma kusa gama.
Kuma dama ku gashi Allah yanda ya ku. A can din ma sai ya ɗauka din na can ne.
Ai watan gobe ma zai koma insha Allah.
Ya labari? Bismillah wana.
A ai ina da uzuri ne, sauri nake. Yanzu ma ka sa abin da ya kawo ni? Saboda na ji abin da Garba ya maka. Garba Dillali. Ban ji daɗi ba. Shine dalilin da ya sa na biyo.
Ai Alhaji Hadi, Garba Dillali da kake gani wallahi idan da a ce dan dai kawai ina tsoron kada nauyin sai rataya a wuyana. Da tuni na sa bindiga na ɗauke shi wallahi.
Wal iyazu billahi. Baka san dangantakarsa da ni ba ne?
Shi Garban?
Dan yayata ne.
To wannan ai dara ta ci gida kenan.
Ai yanzu ma maganar da nake maka daga police station ɗin nake. Na ji an ce akwai ragowar kuɗi bai gama ragargaje kuɗin ba. Shine na ce to bara in zo in same ka in maka bayani, in ya so ragowar kuɗinka in cika maka sai ka tura min account ni in tura maka kuɗinka.
A'a, ai dan halak ai baya manta mafari Alhaji Hadi. Ai bai kamata a ce an yi haka ba. Ni ka bari zan je in yi magana a sake shi.
Ai ba za a yi haka ba Alhaji Hadi, saboda Allah ai asara ba ta da daɗi. Ai abin da yayi, abin da Garba yayi, ai ba kai ya ciwo mutunci ba, ni ya ciwo mutunci, domin ya san dangantaka ta da kai kuma ya zo yi maka haka. Ai ba kai yayi wa ba, ni ya ciwo mutunci. Saboda haka ka ƙyale ni kawai in biya wannan kuɗin.
Ai dan halak baya manta mafari fa. Yanda muka zauna da kai, Allah na tuba. To ba komai. Allah ya rufa asiri.
Amin saboda
Kai Muhammadu, kafin ka koma ka zo in ganka.
Okay, insha Allah.
To ai ni ma akwai kwantenoni guda huɗu suna nan tafe.
To alhamdulillah.
In Allah ya dan suka zo zan ma magana.
To yayi kyau.
Ko guda biyu ne sai ka ɗiba.
Eh, insha Allah.
To mu je mu.
Na gode. Allah ya Insha
To, a gaida mutan gida. A gaida hajiya.
Ga lamarin dillali, ga sha'anin dillali.
To gaskiya abin da kai mun baka kyauta ba. A kawai ya ɗauki kuɗinsa ya baka ka je ka nuna masa waje kuma ka ha'ince shi. Yanzu haka rayuwa za ta kasance? Saboda Allah, an gaya maka dillanci hauka ne?
Mutumin nan ya amince da kai, ka zo ka ha'ince shi. Wai shin baka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace alamatul munafiqi salasa, iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana. Yace alamomin munafiki guda uku ne. Munafiki idan yayi zance sai ya ƙarya, in yayi alƙawari sai ya saba, in aka amince masa sai ya ci amana. To kai gaba ɗaya ka haɗa. Mutumin nan saboda ganin dangantaka ta da shi ya amince da kai, ka je ka kalallame shi da zance, ya yadda da kai, kai maƙarya, ya zo kai masa alƙawari, za ka je ka nuna masa gida ya siya, ka saba alƙawari, sannan amana ce ta sa ya ɗauko kuɗinsa ya baka, ka je kuma ka cinye masa kuɗi, ka ha'ince shi, ka ci amana. Yanzu kai baka duba dangantakar da take tsakanina da shi ba, baka ji kunya ba ka je kai wannan abun.
Insha Allah Alhaji, hakan ba za ta sake faruwa ba.
To Allah ya sa.
Kuma abin da aka yi min ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya bar zumunci.
Kana da kuɗin da zaka je ka tunkari lauyoyi?
Alhaji, ko ina da kuɗin da zan je in tunkari lauyoyi, ai shari'a saɓanin hankali. Kuma mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
To ba daidai bane, ya kamata ka kiyaye gaba.
To Alhaji.
Yawwa, ka kiyaye gaba.
Sai an jima.
Dakata, ina zuwa. To, ngwaro.
Hidiman bayan wancan hidiman da aka yi. To na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan magaba.
Amin.
Kuma ka kwantar da hankalinka, in Allah so ya yarda ba za ka sake ji na cikin wannan yanayin.
Allah ya sa.
To na gode Alhaji. Allah ya saka.
Saurara ka ji. Karin ƙara jin haka ta faru.
Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa.
Karin ƙara jin haka ta faru.
Alfarma annabi da alƙur'ani Hakan ba za ta
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa. Allah ya sa.
Dillali, al'amarin dillali ga sha'anin dillali.
Kullum abin da nake gaya mai kenan, yanzu mai gari yawa.
Ba zai ci ba, ba zai daga ba.
Rayuwa ba a
Za a yi kurin kusa. Alaikum salam. Ai Garba.
Eh, barkan ku dai. Ah, Lallami, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To ai ya kamata a ce kun ci ko ya za ku zo koko biyu.
Ai ba maganar wancan cinikin ba.
Oke, wata ce?
Abin da yake taho da mu shine uwar ƙungiya ta yi mana umarni da mu baka takarda ta sallama sakamakon irin abubuwan da kake na karya kundin tsarin mulkin ƙungiya. So da haka ƙungiyar mu ta dillalan wannan jiha ta sallame ka, kai ba ɗan ba ne daga yau.
Yanzu Tukur, duk dangantaka ta da kai, duk mu'amalan da yake tsakanina da kai, ƙungiya ta rasa wanda za ta baka, za ta bashi takardan sallama sai kai.
Dakata Garba, kada ka ga laifinsa. Laifin ƙungiya ne, umarni aka bashi. Shi sa kullum muke gaya maka ka tsaya akan inda kake. Amma kullum yau kai ne rigima da wannan, gobe da wannan, jibi da wannan, yau ka sai da filin wannan, gobe ka sai da gidan wannan, ka haɗa wannan da wannan rigima. Haka ake yi. Ita rayuwa ba a yin ta da ɗagi, ka tsaya a inda kake. Ka gani? Kullum shawarar da muke baka kenan. Yanzu mai gari ya waya, saboda Allah. Kullum abin da muke gaya maka kenan. Ka ja a wane yayi kuɗi kaza, wane a'a Alhaji wane kaza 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 yayi kaza, kai ma ka ce sai ka yi. Saboda Allah.
Wannan gaskiya ne. Kuma shi dama son zuciya ai bacin ta ne. Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Garba, kafin a ɗauke ka a ƙungiya a matsayin memba, an baka fom, ka karanta dokoki da ƙa'idojin ƙungiya. Kai sanin kanka ne, ka san cewa irin abubuwan da kake a harkar dillancinka sun saɓawa ƙa'idoji na ƙungiya. Ka san cewa a ƙungiyance haramun ne, saboda kuma ka aikata su. To saboda haka wannan ƙungiya ce, doka ce ta hukunta ka, ba mu ba. Mu kawai ɗan isar da saƙo ne. Abin da zan yi maka na gaba a nan shine sai dai mu roƙa maka shari'a. Mu roƙa ma shari'a. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya zame maka izina. Allah ya sa ka gane kuma ka daina, domin me ko ba komai ka tsira da mutuncinka. Kuma mu ma masu gudanar da sana'ar mu ma tsira da mutuncinmu, domin me mafiya yawa mutane duka kuɗin goro ake mana, ko ba ka bane dan Lami?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ba wani gudunmuwa da za ku ba, dan abin da ya ci doma fa ba zai bar awai ba. Ku mambobi ne, yan uwana mamba.
To wace gudunmawa? Ai gudunmawa ita ce shawarar da muke baka a baya. Kuma ka ƙi bi, yanzu mai gari ya waya.
Wannan abin da ka shuka ne yau ka girba.
Allah ya sa haka shi ne mafi alheri.
Ai da kun nemi ta baki na ku ji kowace matsala ne yasa nake haka. In tallafa min ne sai ku tallafa min. Zama fa biyu kai kuka yi da ni. Ai kwa jarraba na a ta uku.